Alhalalu huwa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Halal shine abin da Allah da manzonsa suka halatta. Wal haram huwa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Haram shine abin da Allah da manzonsa suka haramta. Wannan shine halal da haram. Kuma halattawa da haramtawa haqqun ne lillahi wa lirasulihi. Haƙƙi ne na Allah da manzonsa, ba na uku, duk duniya ba na uku. Ba wanda yake da haƙƙin ya ce wa mutane abu kaza haramun ne sai Allah da manzonsa. Ba wanda yake da haƙƙin ya ce abu kaza halal ne sai Allah da manzonsa. La yusharikuhuma ahadun, ba wani ɗaya da ya tarayya da su. Allah shi yake ce abu kaza halal ne, Allah shi ke ce abu kaza haram ne. Haka nan manzo Allah shi ke ce abu kaza halal ne, yake ce abu kaza haram ne, saboda Allah yana masa wahayi. Allah ya sanar da shi me halal me haram. Saboda ba wani mutum a duniya da ya sai haramta maka abin da ya halatta, abin da Allah da manzon suka halatta babu shi. Haka nan abin da Allah da manzon suka haramta ba wanda ya sa duk duniyan nan ya halatta maka, ko shi waye, babu shi. Ya kamata mu fahimci wannan ka'ida. Halattawa, at-tahlilu wat-tahrimu haqqun lillahi wa lirasuli. Halattawa da haramtawa haƙƙin Allah ne da manzonsa. Sai yasa ma ake cewa mutum zai iya zama kafiri, ya ridda, ya bar musulunci idan ya ɗauki wannan haƙƙi ya shiga cikinsa. Sai yasa ma Allah ya faɗa cikin Alkur'ani ya ce, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Allah ce kar ku yadda ko da wasa ku riƙa sakin harcen ku kuna ce abu kaza halal ne alhali Allah bai halatta ba, ko ku ce abu kaza haramun ne alhali Allah bai haramta ba, dan ku yi wa Allah ƙarya. To waɗanda suke yi wa Allah ƙarya ba sa samun rabo duniya da lahira. Yasa manzo Allah ya ce alhalalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Manzo Allah ce halal a fili take, haram a fili yake. Wai shine abin da Allah da manzonsa suka halatta ko suka haramta, ba wani wanda ya shiga ciki, ko wani waliyi ne, ko wani shehi ne, ko wani babban malami ne, ko wani imami ne, babu shi, babu shi. Sai sa mutum ya ce abu kaza halal ne, nemi shi hujja. In ya ce maka abu kaza haramun ne, nemi hujja. In ya kawo maka Allah ya ce, annabi ya ce, to magana ta kare. Yawwa, kawai abin da ya rage ka nemi ingancin shin Allah ya faɗa, ka nemi ingancin shin manzon Allah ya faɗa. In ya tabbata inganci, magana ta kare, ba a neman wani na uku kuma. Wannan kenan. Yanzu mun fahimci halal da haram, mun fahimci kuma haƙƙin waye. To sai mu je ka'ida ta gaba. A ka'idan da malamai suke tafiya akan ta wajen halatta da haramta shine duk abin da Allah ya hana a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe, to haramun ne a ci shi. Haka nan duk abin da Allah da manzonsa suka ce a kashe shi, suka ce a kashe shi, to haramun ne a ci shi. Kishiyarsa shine duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe, to haramun ne a ci shi. Mai yiwuwa wani bai fahimci ka'idan ba, barka fahimta. Abin da yasa aka ce duk abin da Allah da manzon suka ce kar a kashe haramun ne a ci, saboda ai idan aka ce kar a kashe, to ai kaga kafin a ci sai an yanka. Yanka shi kuma ai kashe shi ne. Kenan inda za a ci, ba da a ce kar a kashe ba. Haka nan duk abin da aka ce kar a kashe shi, to an haramta cinsa. Domin kamar yadda na faɗa, ai kashe shi, ai yanka shi kashe shi ne. Yanka shi kashe shi ne. To tunda aka ce kar a kashe, kenan an hana yanka shi. Kuma duk abin da aka ce a kashe, to an hana cinsa. Domin da aka ce a kashe, sai a ce a yanka shi. To tun da aka ce kar a kashe, kenan an hana yanka shi.
Wannan muna magana fa dabbobi ne. Yanzu bari mu ba da misali. Yanzu kyanwa, manzo Allah ya hana kashe ta. To tunda manzo Allah ya hana kashe kyanwa, kaga cin kyanwa haramun ne, domin da kashe ta ai sai an yanka. To hana kashe wannan ai hana yankanta ne, hana yankanta ne. Tunda ya ce kar a kashe ta, ya ce ita kawai kyanwa tana cikin dabbobin da suke kewaye mutane, suna shiga cikin mutane, ba sa cutarwa. Kenan tunda aka hana kashe ta, haka nan kwaɗi an hana kashe su. To tunda an hana kashe kwaɗo, kaga an hana cin su kenan. Tunda zan da ci su ai sai an kashe su, sai an kashe. Shi yasa malamai suka kawo ka'ida, duk abin da aka hana kashe shi to haramun ne a ci. Duk abin da aka hana kashe shi to haramun ne a ci. Kuma duk abin da aka ce a kashe to shi ma haramun ne. Tunda an ce a kashe, ai da shi a ce a yanka, to sai aka ce a kashe. Kamar yanzu ɗera, hankaka, shaho, shurwa, an ce a kashe su. To cewa da aka a kashe su ɗin nan ai an haramta ci ne. Tunda da sai a ce a yanka su, sai aka ce to a kashe su. Kaga an kashe, me za a yi kenan? A yar? Ba za a ci ba. Wannan yana kawo na ka'idodi ne saboda me? Saboda ɗalibai. Sai mu je ka'ida ta uku. Duk abin da ya shafi dabba, in na ruwa ne, halal ne. Duk abin da yake rayuwa a ruwa, raƙumin ruwa ne, aladen ruwa ne, dokin ruwa ne, karen ruwa ne, duk wani abin da yake rayuwa a ruwa kamar hippopotamus, dorinan ruwa, to halal ne a ci shi. Kuma ko ya mutu za a ci, ba sai an yanka ba, ko sai ya mutu. Wannan shine ka'ida. In dai a rayuwa ke ruwa yake rayuwa, to za a ci shi ko ya mutu. Sai dai in ya rube kuma zai cutar, to nan ba da mutum ya ci abin da zai cutar da shi ba. Haka da duk abin da ke ruwa na dabba halal ne a ci shi, ko ya mutu ko an yanka. Wannan kenan. Ka'ida ta gaba shine duk wani dabba da yake da fiƙa, sharuɗan biyu ne, yake da fiƙa yake kuma kai hari da fiƙan nan ya kama dabba ‘yan uwarsa ya ci, to haramun ne a ci shi. Misali, ɗauki kare yana kai hari ma dabba, ɗauki zaki yana kai hari, ɗauki damusa yana kai hari, ɗauki kyarkeci yana kai hari. A taƙaice dai, duk wani abin da yake da fiƙa kuma yana kai hari ya yi farauta, to an hana cinsa a hadisi. Sannan kuma na biyu, duk wani tsuntsun da yake da farce yana kuma kai hari ya kama ɗan uwansa, to haramun ne a ci shi. Hadisi ne ga sunan, Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito, duk littafan hadisai sun ruwaito. Ga hadisin. Malamai hasabai da yawa sun ruwaito, irin su Abu Huraira, su Abdullahi bin Abbas, su Abdullahi Mas'ud, su Abdullahi, duk sun ruwaito wannan hadisi. Sun kai kuma kusan kamar haddil mutawatir, haddil tawatur. Abu Huraira ya ruwaito, Abdullahi Mas'ud ya ruwaito, Abdullahi Abbas. Kowanne yakan cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an akali kulli dhinabin min as-sibai. A wata ruwaya, naha an akali kulli menene, naha an akali kulli dhi, ko kuma naha an akali kulli haiwanin minas saba'i, minas sabu'i, sabu'i, as-sabu'i maimakon asiba. Bambancin kawai, wannan asiba, wannan fa as-sabu'i, as-sabu'i, duk ma'anan su ɗaya ne, ma'anan su ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana cin duk wata dabba da take da fiƙa take kai kuma hari.
Ma 'yar uwarta, to an hana cinta, haramun ne, an haramta. Sai hadisin kuma da ya zo da ruwayan da yake cewa wa an kulli zi makhlabin ko mikhlabin, ya zo da fataha na mimu, ya zo da kisra na mimu, ko ka ce makhlabin ko mikhlabin, duk ya zo. Me mikhlabin? Shine farce, wato duk wani tsuntsun da yake da farce yakan kai hari da shi, to haramun ne a ci. Shine ba da misali kaman hankaka, kaman shirwa, kaman angulu, kaman shaho. To dukkansu sukan kai hari ma 'yan uwansu, kaman mujiya, suna da faratu kuma suna kaiwa hari. To waɗannan a shari'a ba za a ci su ba, ba za ka same su a Ƙur'ani ba, amma za ka same su mena a hadisi. Kaga wajen 'yan Maitatsine kenan, duk waɗannan dabbobi za su iya ci, tunda Ƙur'ani kawai dabban da ya ambace ta ƙarare ce haramu ne, shine alade. Amma duk waɗannan dabbobin, ko da sunansu ya zo a Ƙur'ani, ka misali kare, ba inda aka ce kar a ci shi. Kamar hankaka, sunansa ya zo a Ƙur'ani, gurab, amma ba inda aka ce kar a ci shi. Haka ne? Yawwa. To amma in kana son ka ga inda aka ce kar a ci su, to sai ka zo hadisi. Wannan hadisi zai zama kaman ƙa'ida ce, mutum ya gane wace dabba ne ake ci, wanne ne ba a ci. Yanzu misali kaza, ai tana da farce, to amma tun da ba ta kai hari, kaga halal ne za a ci. Ɗauki talo-talo, yana da farce amma bai kai hari ya kama wani tsuntsu ya ci, kaga da a ci. Kamar agwagwa tana da farce, ba ta kai hari, to amma shaho fa, shirwa fa, angulu fa, hankaka fa, suna kai hari ma 'yan uwansu. To wannan shine duk wani tsuntsun da yake da farce yake kai hari, ba za a ci ba. Haka nan duk wata dabba kuma da take da fiƙa, kaman kirkeci, kaman damusa, da dai sauransu, ga sunan. To duk waɗannan ba za a ci ba, da hadisin manzo Allah wadda Imam Buhari ya ruwaito. Naha Annabi sallallahu alaihi wasallam an akali kulli dhinabin min as-sab'i, min as-sab'i. A wata ruwaya an akali kulli zinabin min as-sibai. Siba suna wannan dabbobin da duk kaga wannan ka'ida ce, ba sai an tsaya kawai ana ce maka kar a ci zaki, kar a ci kerkeci, kar a ci damusa, kar a ci, a'a, ka'ida aka baka. Kaman bid'a ne da manzo Allah ce kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ne. Ba sai an tsaya ana ce maka maulidi bid'a ne, a taron suna bid'a ne, a taron fidda'u bid'a ne, sadakan uku bakwai bid'a ne, a kaza kaza, a'a, an baka ka'ida. Kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce, an gaya maka. Ko ambata ba ko ba ambate ka, ka'ida aka baka. Kuma mecece bid'a? Shine abin da aka farar a ba manzon Allah aka ce addini ne, alhali Allah bai ce ayi ba, manzon Allah bai ce ayi ba, to ya zama bid'a. To wannan bid'a duk bata ce, ba wata kyakkyawa. In kuma kaga ya zama kyakkyawa, to ba bid'a ba ne. Yawa, ba bid'a ba ne, ka'ida ce aka baka. Don haka nan wanda aka zo ya ce wai to ina ne manzon Allah ce bid'a ne, to wannan jahili ne, bai san ka'ida ba, bai san ka'ida ba. Ko kuma ya ce sai an ambaci a wannan, sai an ambaci abin sunansa specifically, lafzan an faɗi lafazin sa, wannan jahili ne, bai san ka'ida ba. Yaushe manzo Allah zai bata lokacin sa duk bid'a da za a fara tun zamanin sa har zuwa tashin kiyama sai ambace ta, sai ambata? Wasu ma za su yi ta bullowa ne daga nan har tashin kiyama. Yanzu akwai wasu bidiyoyin da kafin mu aka kirkiro su, wasu a zamanin mu aka kirkira, to bayan mun mutu akwai wasu za su kirkiro da wasu bid'an, kuma duk sai ambata. Kaga wannan ai is unlogic, ba fasaha ma a ciki. Saboda haka nan abin da ya shafi halal da haram, abin da ya shafi na dabba, to ga ka'idodi na an baka. Yawwa, naha Annabi sallallahu alaihi wa sallama an akali kulli zinabin. Manzo Allah ya hana dukkan wani dabba wacce take da fiƙa, mina sabu'i, daga dabbobin daji. Yawwa, sai kuma waɗanda aka ambace su, su ba fiƙa suke da su ba, amma kuma an haramta su, wanda ba sa kai hari. Ya ɗauki jaki. A yaƙin Khaibara, Wato gazwatu Khaibar, manzo Allah ya tura Ali bin Abi Talib ya ce ka je ka yi kwa kai announcement cewa Allah da manzonsa sun hana cin naman jakin gida, amma banda na jeji, zebra banda shi, shi halal ne. Amma naman jakin gida specifically an hana ci da alfadari, shine albigal, an hana. Yawwa, an hana. Saboda hakan nan kaga yanzu cin kare haramun ne, tunda kare yana kai hari, yana da fika, yana da fika, yana da fika. Ga kuma hadisin da manzo Allah ya ce an hana cin kuɗin kare. To haramta cin kuɗinsa haramta shi ne, haramta cin kuɗinsa, domin da halal ne da ce a sai da shi ai. To amma haramta cin kuɗinsa ya nuna shi ma haramun ne, haramun ne. Saboda haka nan akwai ka'idodi da malamai suke bi wajen gano halal ko haram. To sai mu zo kan wasu abubuwa kuma waɗanda su ba na ci ba, sauran abubuwa da ake amfani da su, irin su mota ne, su mashin ne, su jirgin sama ne, su keke ne, ga su nan dai kaca-kaca, su riƙe waya ne, handset kenan, ga su nan dai da abubuwa burjik wadda ga suna wadda ka karanta hadisi ba za ka ga maganar su ba. To shine ƙa'ida da ake cewa al-aslu fil ashiya al-ibaha wal aslu fil ibada at-tawaqquf. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an minhu. Allah ce shi halitta mana dukkan komai na ban ƙasa domin amfanin mu, domin amfanin mu. To tunda an halitta mana dukkan komai, ashe asalin komai halal ne, shi haramci daga baya yake zuwa. Yanzu misalin wani ya ce maka me hukuncin riƙe waya, sai ka ce masa halal ne. Sai ya ce maka me dalili, sai ka ce a asalin komai ai dama ai halal ne. Kai ne yanzu kana ganin haram da ka kawo hujja. Sai wani ya ganka da mota, sai ce maka me hukuncin mota, sai ka ce halal ne, sai ce ka kawo hujja, ce a ai asalin komai halal ne, kuma mota komai ne. Yanzu kai ne kana ganin mota ba halal, kai na kawo dalilin da aka haramta, kai da ka kawo. Jirgin sama halal ne, in wani ya ce maka haramu ne, ka ce a kai ne da ka kawo dalili, ai ni dama ina kan asali ne, asalin komai halal ne, shi haramci daga baya yake zuwa, ko Allah ce haramun ne ko manzo Allah ce haramun. Haka nan asalin komai halal ne, haramci ka zo daga baya ne. Haka wani ma ya ɗauko yana ce a hawa mota bidi'a ne, hawa keke bidi'a ne, hawa maja, wannan jahili ne, bai san me yake yi ba, bai san ka'idan ba. Al-asl fil ashiya al-ibaha wal asl fil ibada. To asalin komai wanda ba na ibada ba halal ne, amma ibada kuma haramun ne kai sai an ce kai, sai inda Allah da manzo suka shar'anta. Malam Fuadu, wannan shine dan ka'idodin da nake son masu karantarwa ɗalibai su fahimta, don dai rage mu sauƙi wajen ba da fatawoyi da kuma sanin halal da haram. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan shi zai zama karatunmu na ƙarshe insha Allah a cikin Ramadana.